Wallahi wani tsakanin shi da mai girma Cani ba abin da za a raga mai, ba abin da za a raga mai. Wallahi wani tsakanin shi da mai girma Cani ba abin da za a raga mai, ba abin da za a raga mai. Sai an ƙwace ladan shi kaf an ba mai girma Cani. Saboda me? Zakin shi ya dinga yi, gulma shi ya dinga yi. Da haka ba kula jama'a. Wani ya ce malam ko an cika mai alshahwai ne. Umarnin annabi muke bi. Annabi ne ce kuma shugabannin kuɗa, kuma shugabannin kuɗa sannan kuma su nasiha, ai kuma su addu'o'i. Idan shugaba ya nagarta, kowa jin daɗi yake. Idan kana zaki shugaba, kana an ga shugabannin Allah ya tsine musu, ko ga shugabannin ina amfanin su, to shikenan. Malamai suka ce gwargwadon abin da kake yi wa, kamar kai ne kuka shigo rumbu, cikin rumbun nan kusan mutum 70 ba mun ku ne kuka ɗauki shatar da aka tai wajen biki. Kun dawo daga Yamai, sai aka yi rashin sa'a, direba ya ɓata maku dare, ya ma zazzage ku. To kai daga nan ranka ya ɓaci, bayan kun ɗan yi bugayya kai da shi, sai ka koma ka yi zaune masa kujera kana cewa in Allah ya raba za ka kai wa lahiya, in Allah ya raba mutu ba za ka yi ta lahiya ba. Masunanka yanzu aka yi wannan accident, shi direba da shi kadai ne, da an da ke cikin motar su wane ne? Kai ne. Da kai da shi wa za a yi kuka? Kai ka fara kuka sai hawayen sun ƙare. To wannan shine rashin hankalin zagin shugaba, wannan shine rashin hankalin zagin ƙasa, yi ma shugabanni mummuna addu'a. Duk abin da suka aikatawa addu'a ake masu, Allah ta'ala ya gafarta masu ko kuma Allah ta'ala ya shiryar da su. Allah ta'ala ya sa mu dace. To idan aka yi haka, duniyar ma sai a ji daɗi.